Muka yi maulidin Kano, suka zo suka kawo takarda ta neman wannan maulidi. Jigawa ma ta kawo a lokacin, wasu jihohi biyu ma ban tuna suka kawo. To amma mun kai inda ya rage mana Jigawa da Katsina. Daga baya wasu dalilai suka sa Katsina suka ce za su ɗan haƙura, su ɗan ba da wani lokaci. Muka saura da Katsina da sauran jihohi biyu, kuma muka ga gaskiya Katsina nan ita ce tafi dacewa, kuma muka rubuta takarda muka bada, kuma maulidi ya zo. Alhamdulillahi, wato harkar nan gaba ɗaya, abin da ke so mutane su gane, almajiran Shehu su gane, Shehu Ibrahim shi ya kirkiran mana wannan harkar gaba ɗaya, ba don komai ba, don mu haɗa kanmu a matsayin tuta, a ƙarƙashin tutar shi. Mu almajiran shi ne. Ba shi zai amfana da wannan taron ba, mu ne za mu amfana da wannan taron. Mu ne in muka haɗa kanmu za a ga girman mu, za a ga darajar mu. Mu ne al'ummar da za mu haɗu, mu haɗu, ba Bayarabe, ba Inyamuri, ba Banufe, ba Bahaushe, kowa da kowa muka haɗu a wannan ranar, kowa uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Babu wata al'ummar take da wannan a duka faɗin Afirka gaba ɗaya ba ce almajiran Shehu. Saboda haka wannan taro namu lalle mu yi hankali mu riƙe shi, baiwa ce wadda Allah ya yi mana, wanda kuma mu ne za mu haɗu gaba ɗayan mu, kamar yadda na faɗi a wajen taro. Duka gidajen nan, duka kowa gidansu akwai abin da ya yi. Duk wanda ka gani, wani kakan shi shekara 80 da barin duniya, wani shekara 70, wani 60, wani 50, wani ma jiya ne. To dukkan mu kowa akwai abin da zai bada gudunmawa a cikin wannan. Babu wani gida guda ɗaya wanda za a ce shi ne mai wannan alamar. Namu ne gaba ɗaya mu. Shi sa muka ce mata Majma'u Ahbabu Sheikh. Majma'u Ahbabu Sheikh. Duk wanda ya san cewa shi khalifa ne, shehi ne, muridi ne na Shehu Ibrahim, yana ƙarƙashin wannan harkar.
Idan na fahimci ka, akramakallahu, kamar kuna magana akan cewa wannan Majma'u Ahbab ɗin kamar wani wakilci ne na kowane gida na sahabin Shehu a Najeriya.
Madalla, to wannan shine, ita ce ma'anan Majma'u Ahbab. So kar wasu su ɗauka a Majma'u Ahbab ta wani shehi ne ko Shehu Ɗahiru Abubakar ne ko ni da nake ɗan Shehu Sani Awal, cewa a harkan gidan Shehu Sani Awal ne. Ina ganin za ku duba, na ji wasu sun yi korafi akan posta ma ba a sa hoton Malamu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba. Abin da nake so mutane su sani, ita wannan posta ɗin ba a sa hotuna a da, daga baya ake sa hotuna. Hotunan da ake sawa na shugabanni ne na ƙasa da kuma shugaban jiha da kuma ita shugaban ainihin wannan ƙungiya da kuma wanda suke halifanci a wannan lokacin, su ne ake sa su. In ka duba wannan, in kana maganan wannan ne, ni dan Shehu Sani Awal ne, kuma ina kyautata maka zaton ban ba Katsina ba, ba Kano ba, ba Sokoto ba, ba Gusau ba, ba Kamarun ba, ba ko ina ba. Manya-manyan shahanan mafi yawa Shehu Sani Awal shine silar su zuwa Shehu Ibrahim, shine ƙarfin su zuwa Shehu Ibrahim. Amma duk da haka yau a cikin dukkan wannan kalandun da ake yi da sunayen da ke gani, banda a ƙarƙashin ni sunana, bayan da sunan Shehu Sani Awal yake, kuma ba wanda ya fi shi a ciki. To wannan abin da ya sa in Allah ya baka shugabanci sai ka yi adalci a cikin shugabanci. Shi sa ni nake yin haka, haka no zan iske ana yi, kuma ba zan canja ba. Kuma muna neman haɗin kan kowa da kowa. Daman wani yana ganin kaman ai a cikin wannan haɗakar shi in ya zare nashi shikenan wannan ya rushe. To kuma sai ya ga ba haka bane, to dole kuma ya dawo. Muna maraba da shi kuma waye.
Masha Allah.
Muna maraba da shi kuma waye.
A ƙarshe, akramakumullah, za mu so mu ji me ya saƙonku na ƙarshe akan irin waɗannan haɗaka da ake yi, sannan kuma ga ya jihar Katsina jiha ce ta wadda ake ta samun matsalolin tsaro, wane shawara, wane saƙo za ku gaya ma 'yan uwa masu zuwa da kuma wanda ke cikin jihar?
Kaman yanda mu a ƙungiyance muka gada, kafin a fara wannan maulidin, Allah kawai ya san adadi na addu'a da muka raba a sama, wanda ana yi, ana yi, ana yi, ba don komai ba sai don na farko duk alkhairin da zai shigo ta inda za mu yi wannan taron, Allah ya shigo mana dukkan alkhairai.
Ya shafi tsaro da ka faɗi, ya shafi haɗin kai, ya shafi ci gaban wannan al'umma.
Masha Allah.
Wannan an yi, ana yi, kuma ba za a daina ba. Ina kira ga al'umma mu haɗa kai, mu zama 'yan uwan juna kamar yadda Shehu Ibrahim ya buƙace mu. Mu daina bibiyan wa'ansu wanda suke neman raba kanmu, suna nuna mana wancan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne. Dukkan mu ɗaya ne, dukkan mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan mu nan, duk wannan raba kan da babatun da ake yi, dukka ba wanda bai so a ce yau ranar kiyama gashi tare muke gaba ɗaya a ƙarƙashin tutan Shehu Tijani.
Alhamdulillah.
To me yasa kuma a nan za mu raba kanmu? Saboda haka duk ƙara kira ga ni muridai nake kira su dinga fahimta. In ka ga shehunka ya sauka hanya, yana neman ya raba ka da ƴan uwanka, to ka tabbata wannan ba shehun kirki ba ne, saboda Shehu Ibrahim bai haka ba. Mu kullum mu ba shehannai ba ne, mu almajirai ne, yan majmu'a ba hidima ce kawai. Allah ne ya kawo mu a cikinta, ba gada muka yi ba, a kawo mu ya a cikinta. Kuma wata ran mu dukkan nan ba ma nan, wasu ne za su. Kuma ni ba na fatan ɗana ya gaje ni akan wannan shugabancin majmu'a, ba na fatan haka. Ina fatan almajirin Shehu Ibrahim ya gaje ni a cikin wannan aiki, kamar yadda ni ma ba ubana na gada ba, baban wani na gada. Saboda haka lalle mu ba da hankali, mu haɗa kanmu, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, mu yi ma wannan jiha addu'a, tattalin arziki da ci gabanta da tsaro, saboda wannan tsaron na wannan jihar ya shafi Kano. Mun gani yanzu daga Katsina ake shigo mana Kano ana kawo mana, so mu toshe ta anan. Muka toshe ta anan, mu ma Kano mun tsira. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa a gaba, kuma muke kiran al'umma mu zo mu yi taron nan cikin nutsuwa. Ba inda za a yi taro miliyoyin mutane su haɗu a yi lafiya a gama lafiya, ba a taɓa jin mu shekara 40 kenan ba a taɓa jin wata matsala ba. To don Allah kar a yi amfani da mu a ce za a fara samun matsala a cikin al'amuranmu. Muna godiya, Allah ya kawo al'ummar Shehu Ibrahim lafiya, kuma Allah ya sa mu yi zikiri da yawa da yawa lafiya. Allah ya kuma dukkan abin da za mu roƙa wa ƙasar nan, Allah ya abin nan. Sannan maganan Shehu Sani Khalifa Zaria magana ce wanda ta taɓa zukatan al'umma. Ni na kasa ma magana ne akai, saboda inda wani abu ne, wani laifi ne wanda ya zama ko wata zargi wanda ta zama ba irin wannan ba, to da tuntuni an gama wannan abu. To gaskiya magana ce mai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, amma mu bar ma Allah, Allah zai yi mana maganin duka wannan abu. Su shugabanni muna roƙon su su yi adalci, su nuna dattako, su saki wannan malamin. Duk daga baya binciken da za a yi, ba inda za shi, za a yi bincike. Kuma na tabbata Malam Sani waliyi ne, kuma na tabbata ba zai shiga abin da zai hargiza ƙasar nan ba. Amma dai akwai wani rashin fahimta a ciki da wani imtihani da Allah wanda yake ma waliyan Allah, kuma shi ma mun san waliyan Allah ne, kuma babu abin da zai rage mashi a cikin girman shi a cikin Allah. To saboda haka muna ƙara roƙo a wannan maulidin, daga nan har mu gama addu'a za mu taimashi Allah. Duk addu'an da muka yi mu tuna da shi, Allah ya fito mana da shi lafiya, kuma ya sa ya zo ya yi mana tafsiri. Muna jiran shi wannan azumi, Allah ya fito da shi ya zo ya ci gaba da tafsiran shi da koyarwa a cikin Allah da ya saba yi. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun gode.